Shin nawa za ka iya sawa ka siya ayaba domin ci? A ce ma iya tsadar duniya ka sai tuta guda ta ayabar akan ₦1,000, ƙasa da dala guda. Amma a shekaran jiya an sayar da ayaba kwalli ɗaya tal akan zunzurutun kuɗi har dala miliyan 6.200, kwatankwacin naira biliyan 10 da ɗoriya, wanda hakan yasa ta zamo ɗan itaciya mafi tsada a duniya. Tambayar da kowa ke yi ita ce, me yasa ta yi wannan tsada haka? Wannan ayaba dai ta zamo tauraruwa a duniyar taurari, amma yadda ita zane ko kuma in ce hoto ta hanyar manne ta da salatif a jikin bango, kuma an kwashe tsawon shekaru ana muhawara akan wannan baiwar Allah. A shekarar 2019 wani sanannen mai wasan barkwanci mai suna Maurizio Cattelan shine ya manne wannan ayaba a jikin bango, wanda a wannan lokaci aka sayar da ita akan dala 120,000. Tun daga wannan lokaci ne shahararren hoton ayaba ya janyo cece-kuce ta ko'ina. Wani mutumi ne ya siye ta kuma a gaban jama'a ya cire ta daga cikin bango ya cinye abarsa. Ya ce ya yi hakan ne domin nishaɗi da kuma jin daɗin dukiyar da Allah ya bashi. Hakan ya sa wannan ayaba ta ɓace aka daina ganin ta. Sai gashi a shekaran jiya ta sake dawowa gidan baje koli, wato auction house a turanci.
So to us, this is a real
A wurinmu wannan ya kasance wani muhimmin lokaci ga kasuwar zane-zane. Abu ne da ba a taɓa gani ba. Zane-zane na wannan karnin kalilan ne suka iya tayar da jijiyoyin wuya a shafukan sada zumunta kamar yadda wannan ayaba da aka liƙe da salatif a jikin bango ta yi. A wajen taron baje kolin an fara sawa ayabar farashin dala miliyan 1 ne. A ƙarshe aka sayar da ita akan kuɗi dala miliyan 5.200. Da kuɗin da ake biya ga gidan baje kolin dala miliyan 1 duka ya bada dala miliyan 6.200. Amma shin waye ya sayi wannan ayaba? Sunansa Justin Sun, ɗan kasuwa ne matashi a ƙasar China, mamallakin wani kuɗin cryptocurrency da ake kira da Tron ko kuma ku kira shi da TRX. Shi ne ya tafi gida da wannan baiwar Allah ayaba tare da bayanai dangane da yadda zai liƙa ta a jikin bango, haɗi da yadda zai ringa musanya ta idan ta riɓe. Su dai rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka ma yana shirye-shiryen cinye abarsa a wani ɓangare na nuna daraja ga kasuwar zane-zane ta duniya. Abinka da masu kuɗi, hatta cin ayaba wai shi ma nau'i ne na zane. Da a ce ayaba yake son ci ba neman suna ba, da tun a gida ya saya ci abarsa. Amma shin me yasa ya tsantar da wannan zunzurutun kuɗi domin saya ayaba guda ɗaya tal da aka manne a jikin bango da salatif? Dalilan da biyu ne. Na farko, abu ne da ya shura a duniya al'adun zamani da ya ƙunshi zane, abin dariya ko kuma in ce nishaɗantarwa da kuma kuɗin crypto. Abu na biyu, kamar ya zuba hannun jari ne. Hoton na ayaba kamar ƙari ne akan zanennukan da ya siya a baya, kuma ba shi kaɗai ba ne da yake siyan irin waɗannan hotuna da ake kira da artworks a turance. Mutane da dama a faɗin duniya ko kuma in ce masu kuɗi sun fara ganin wata daraja a duniyar zane-zane, kuma zuba kuɗin da suke a wannan kasuwa kamar dabara ce domin sukan ƙaru a tsakanin ɗan lokaci. A lokacin cutar corona shekarar 2020 kasuwanci da dama sun yi ƙasa banda kasuwar zane-zane ta tsaya cik da kafafuwanta. Darajar kasuwar zane-zane a yanzu ta kai dala biliyan 67 kuma ana sa ran hakan zai ci gaba da karuwa lokaci bayan lokaci. Da haka ta ne mutane ke zuba hannun jarinsu a wannan kasuwa. Za ka iya siya a hannun mutum mai zane ko kuma wanda ya siya zanen a wajen wani yana son siyarwa. Za ka iya zuwa gidan tarihi ka sai shahararren zane ko kuma kasuwar baje koli inda aka siyar da wannan ayaba. Kazalika za ka iya siyan hotunan a yanar gizo wanda a yanzu ake kira da NFTs a duniyar crypto. Darajar siya da siyarwar zane-zane da ake a yanar gizo ya kai dala biliyan 9 da miliyan 320 a wannan shekara ta 2024. Masu kuɗi na zuba kuɗin su sai zanen a lokacin da yake da arha. Iya shurar da mai zanen yayi iya tsada ko arhar da zanen shi zai yi. Akwai masu zane da dama a faɗin duniya da ake siyan zanennukan su da tsada saboda sunan da suka yi a duniya. Shekaru da dama da suka shuɗe babu wani taɓa tsammanin cewa za a iya sayar da ayaba kan kuɗi dala miliyan 6. Wanda hakan ya nuna mana yadda attajirai suka ƙwace a zuba kuɗaɗensu a duniyar zane-zane. Sai dai mutane da dama a faɗin duniya, musamman a shafukan sada zumunta, sun nuna cewa ya kamata a bincike wanda ya sayi wannan zane, ta iya yiwa karkatar da kuɗaɗe yayi, wanda ake kira da money laundering a turance. Wasu kuma sun ce masu cewa hakan ciwon talauci ne ke damun su. Amma shin a misali a ce kana da wannan kuɗi kuma zaka iya siyan zanen, shin zaka siya